Tufatar da shi da kula da mutuncinsa da lafiyarsa.
To ka gani?
Na sani.
To kaga kowa ya san zafin ɓangaren da Allah ya dora masa.
To shi To shikenan.
ji zafin sa.
Ni ba da duk wannan rashin kunya da ta galgala da kike ba ita nake nema ba. Hujjar kawai da zan gamsu da ita cewa shi yasa aka ɗauko yarinyar nan ita nake buƙata.
To ni dai na haifa a bata nake da iko da ita, shi yasa na ɗauko ta.
Shikenan, ya isa ki? To ni kuma zan yanke irin hukuncin da ni kuma na ga dama, domin da ke da ita gaba ɗaya ƙarƙashin na kuke.
Gaskiya wallahi yayi abin da yake tayar min da hankali. Yanzu dan Allah yarinyar nan tana zaman zaman lafiyarta a gidan mijinta, haka kawai Umma ta je ta ɗauke ta ta bai da ita ƙauye. Shi kuma mijinta ba sakin ta yi ba, haka kawai ta tattara kayanta ta tusa yarinya a gaba. Ni ban ga dalilin wannan abu ba.
Ai ni baki sani ba. Sai da na je na ce Umma tun da ta yi kwana 40 ta koma.
A'a, ni in Allah ya yarda ni zan je ɗauko yarinya nan, dole ma yarinya ta koma gidanta.
Ki wani hubbasa ɗan ƙara ki ko.
Zan je.
Wallahi Umma nan.
Zan yi wasa gaskiya.
Wallahi. Uwa ce Allah. Ko dai ba ji bai ba ce kuma.
Kar ka faɗi wani abu mahaifiya.
Wallahi shi ne ai.
Ta fi ƙarfin wasa.
Yau ka iso?
Eh, na zo.
Sannu da zuwa.
Yawwa, na gajiya. Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Sannu fa.
Yawwa.
Da Allah wata alfarma nake nema.
To.
Saboda na ga kai ɗan garin nan ne. Kaga a gaban mu aka haife ka. To shine nake so ka taimaka. Nafisa za ta ci wajen gyaran gahi a cikin gari. To tun da nan karkara ta yi babu gyaran gahi, kuma ta saba a can a gari da ta yi aure tana zuwa. To kaga motocin kuma ga yau ba ranar kasuwa ba. Ni ne nake so ka taimaka da motarka ka kai min ita binni ta je a gyara mata gahin ta ilauyi i kyau, in ya so sai ka ɗaya da ita.
Ba wani abu.
Kira ta?
Eh, ta zo mu je.
To, Nafisa! Nafisa! Taho.
Yawa. Nafisa? Ya gida? Lafiya.
To ka gani inda za a gyara mata gahin nata.
Ba wani abu ai.
Gahi nan za ku tafi tare.
Ai ba komai.
Allah sarki.
Eh, Nafisa mu je, ba komai.
Yawa. Ku je zagaya. Ko sai kin da ki sayan wani abu. Eh, da Allah. Ki sayan wani abu mai daɗi abin nan. Yawa. Ko me ki dan sayan wani abu dan na taɓa mai daɗi haka. Kin ji? In yaro. Duk inda kuke so daga nan kuma kuna iya biyawa.
To.
Ka gane?
To ba wani.
Eh, amma dai kar ai dare.
To ba.
Kar dare, kaman 10 dare haka kun dawo.
To ba komai.
Yawwa. An gode. Bye bye.
Yanzu abin da nake so da ke, in kika ci gaya wa Umma, lallai lallai ta taimaka a yi haƙuri na bisa koma ɗakin ta. Kina ji? Shi ma kin san dai ba daɗi ko kuma ba mutunci a ce Nafisa da girmanta da komai da girman ɗakin mijinta a ce ta fito. Wa ake wasa da sunna?
Gaskiya ne tsoron ki zan iya gaya miki.
Tsoron me kina da gaba a can? Kuma za ki ce kina jin tsoro? Ki gaya mata ko ki ce ni na aiko kuma faɗa ne ni ta yi.
Gaskiya sai ki gaya mata.
A'a, ki fa gaya mata na gaya miki. Na ki tashi yanzu ki je ki wanka. Ki shirya ki canza waɗannan kayan.
Ni gaskiya na yi wanka, ni gaskiya na gaji da wankan nan, da safe na yi wanka fa.
Kin ci ba a saba da wanka ba, amma ba ina yake gajiya da wanka. Kin taɓa jin da mutum ya gaji da wanka? Ai ba a gajiya da wanka, don haka ki tafi ki je ki wanka, ina son in ga kin zama so clean. Kin gane, a canza waɗannan kayan. Tashi ki je ki wanka.
To.
Da haka. Alhamdulillah.
Wannan yarinya da kike zuwa gurin ta.
Okay, wacce yarinya kenan?
Wannan yarinya. Na san canza ka.
Nafisa?
Eh, Nafisa. Eh. Da Allah ka gani a matsayinka na dan uwana musulmi, na ga ya kamata a ce na kira ka na maka yan nasiha. Ka san dai addinin mu ya haramta wani namiji da bai dinga zuwa wajen matar wani. Wannan yarinya mata aure ce.
Nafisa?
Da miji?
Ka ga gindin bishiyar nan a nan aka ɗaura auren yarinya.
Inna lillahi wa inna.
Sai na ce to amma zan same ka mu dan gaya maka, ba mamaki kai baka sani. Amma to ka gani, nace amma bari in ganka sai in baka shawara in gaya maka abin da yake.
Sai ne kan daga.
To
Ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
To shi Eh.
Kuma ka san wani abu da zai baka mamaki? Baba ta ce ba ta ɗan da ita ba.
Babata?
Yes.
To ai ka san wasu iyayen ƙananan mutane ne. Ni da abin da nake so in gaya maka guda ɗaya shine da Allah ka kiyaye. Ko ba haka ba?
Ha, wannan magana kuma ai dole ne.
Kuma ka san halin mutane. Yanzu wannan magana yanzu kana zuwa kana faɗa sai a ce ni kan tsurku ne. Ko kuma a ce ni munafiki.
Ba magana kurkuni, wallahi ka ce maka mu.
Shine ai.
Ka ce ni wallahi. Allah ya saka mana.
Nagode.
Wallahi Allah da na rabu.
Nagode. Nagode.
Ruwa na.
Allah kiyaye.
Akwai abokina shi ma da yake leƙawa amma dai.
Eh, to da Allah shi ma ka gaya Yawwa.
A to shikenan. Yawwa.
Sauka lafiya.
Ba wani abu, na gode.
Lafiya.
Kai. Subhanallah.
Amma fa kana hawa katon katon mota.
Yawwa, Allah ya miki albarka. Kin ga matsa min kafan nan da kike yi? Baki ji daɗin da nake ji ba, dama kafar ta tsami saboda yawan karaɗa garin nan da nake.
Umma, ai ba ki huta.
Kin san ni ba na zama.
Gaskiya.
Daga nan ba sai in je miki binni a kafa wallahi. Ai mu mutan ƙauye haka muka saba. A mu ba shago ta ba mu da wannan motar da waye ba.
Ni lokacin da yarinya ni ma ina zuwa binni a kafa.
Sosai, ina janki mu je rafi, mu je ina ne duka. Ai shi sai ake ce mana alewa irin ta da mu kenan.
Eh.
Ai Allah ya miki albarka. Alaikum. Ah, sannu da zuwa 'yan mama, ga 'yan mama, matso mata ta zauna. Ah, iye. To taho, sannu da zuwa. Mutan binni, kin sha binni fa. Iye. Yaya duk kuke? A kamun?
Tana gaida ki.
Turmin atamfa biyu. Ai na gode, madalla. Allah ya mata albarka. To tun baki sha ruwa ba? Lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
Kin ga kwanan ki uku muna ta kewaki.
Eh wallahi.
Kin sha binni fa. Me tace?
Ta ce wani gaya miki wai gaskiya lamarin auren yayi, wai gaskiya a duba wata koma gidan mijinta.
In ji ta? Oh, har ita za ta duba min lamarin aurenta? Yanzu akwai wani wanda ya isa a duniyan nan, ba ma ita da na haifa ba, ya kalle ni ya ce zai gaya min wai ga yadda zan tafi da yadda na tsuguna na haifa a cikina? To ki gaya mata ƙaryar ta sha ƙarya, ba ita ta tsuguna ta haifan min Nafisa ba. Ki koma ki gaya mata haka.
Umma, ai kin san ɗan bakin ciki ne gaba ɗayan su bakin ciki da suke da ni. Tun da suka ji an ce zan sai gidan nan shikenan bakin cikin anti ya motsa, yau ta ce kaza, gobe ta ce kaza.
To ta ji an ce kin zo za ki sai gida, domin ita ba ta da zuciya ta tara kuɗi a gurin mijinta ta san abin da ta ɓamɓara, shi isa take wa wata bakin ciki ko? To ki je ki ɗau hali irin nata, dukkanin ku zan maganin ku. In ma haɗo baki kuka yi, ke kuma idan ki babu kunya ki kallon ki gayan ta kasa zuwa ita ta gaya Turo ki.
A ta koyi mata fitsara. Ta koyi
To shikenan, duk zan maganin ku. Ta zo ta kai ta ta ƙarfi, ta zo ta ɗaga ta sama ta kai ta in ta isa. In nan gidanta ne.
Barin baki sako in kin koma ki ga mata kice nan ga ma mota zan siya.
To kina Ita arziki take nema gidan mijinta.
Ba ma gida ba, mota.
Ba ta za ta bauta ba kamar baiwa a cikin gidan miji ba. Ta je tana tsoron miji sai abin da mijinta ita take yi. Ba ta isa ta juya miji ba, sai dai miji i juya ta. Mai abin kunya. A can banza zancen wofi, shashancin wofi. Ta nan ta shi bani guri ma kin bata min rai cikin ɗaki ko ki san inda kika nufa.
Ki je akwai dumaman tuwo a bayan kyaure ki ɗauka.
Ki da can gurin ƙawayen ki da kika kwana biyu ma ba ku haɗu ba, ku je can ku karata. Sa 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 sa.
Eh, ina wuni?
Lafiya sosai.
Ya gida aiki?
Lafiya kalau. Kana nan?
Ina nan wallahi.
Kwana biyu ba ka leƙa a ɗan gaisa. A gaban mu nan ba aka haife ka.
Gaskiya ne.
Kaga ɗan carkin wa?
Gaskiya ne gwaggo.
Kowa lafiya ko?
Lafiya lau wallahi.
To madalla.
Wannan Nafisa ce?
Gaishe shi.
Lafiya lau Nafisa. Madalla. Da Allah Nafisa baki ji ba da Allah.
Yana magana. Ki je.
Baki ji ba Nafisa.
Yana miki magana. Matsa mana, yana miki magana. Kan banza da wulaƙanci daɗi gare.
Gaskiya kin yi kyau fa. Kina jin daɗi. Ba za ɗan ga wani ɗan baki ɗan wani abu.